Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa, bayan ɗaukan kwana 2 zuwa 4 ba a ji motsinmu ba akan abin da ya shafi siyasa, wanda kuma ana kan gaɓarta. To wannan ya faru ne saboda sabga da muka samu kanmu a ciki, kamar yadda mutane suka gani. An ɗaura min aure yau kwana 2 kenan da ya wuce. Saboda haka wannan ya sa aka ɗan ji mu shiru, amma yanzu da alama mun samu kanmu, saura kuma a mana wata fassara daban. Insha Allahu za mu dawo mu ci gaba da abin da muke yi insha Allah. Musamman a wannan lokaci da muke cikin gaɓa ta siyasa ɗin, wanda akwai buƙatar duk wanda yake da wata murya da zai isar da saƙo ya je cikin al'umma, ya yi amfani da wannan muryar tashi ya gaya wa al'umma gaskiya. Gaskiyan nan ita ce, na farko, ka gaya wa mutane su zaɓi wanda ya cancanta, su kalli Allah, su duba mutumin da ya cancanta, wanda ya fito yake faɗin quality da capacity ɗinsa cewa a zaɓe shi, ba mutumin da yake jin cewa ko ka zaɓe shi ko ya ƙwata ba. Na farko kenan. Na biyu, ka gaya wa mutane cewa kar su zo da duk wani layi da zai haifar da rigima a harkar zaɓe. Zaɓe wani abu ne da ake yin sa once a wuce. Zaɓe wani abu ne da kake yin sa kai da maƙotanka wanda kuke harkar aure da su, da harkar mutuwa ko an ma gobara su suke zuwa. Domin idan ka kula, duk wani ɗan siyasa a rumfar zaɓensa 'yan unguwarsu ne da maƙotansa, 'yan layinsu. Da wahala ka ga ɗan wani gari wanda baka sani ba a layin da kuke yin zaɓe. Saboda haka in mutum ya yi tunani zai lura da wannan sosai. Kowa, har shugabannin jam'iyyar masu rigimar da marasa rigimar, kowa idan ka kula inda yake komawa ya hau layi ya zaɓe, galibi 'yan unguwarsu ne, matan abokan ne, matan 'yan uwansu ne, 'yan layinsu ne, ba wasu baƙin mutane ba ne ba. Domin duk rigimar da ake yi, state government ba ta da akwatin zaɓe ko ɗaya, federal government ba ta da akwatin zaɓe ko ɗaya, local government ce take da akwatin zaɓe. Local government kuma in ka je za ka samu mazaɓa mazaɓa ce. A mazaɓan nan za ka samu polling unit ne ga nan, kowa da ɗan uwansa zai yi zaɓe. Don haka ba wani abin rigima ko tashin hankali a ciki. Kowa ya kwantar da hankalinsa, ya yi abin da ya dace, ka zaɓi wanda ya dace, ka ƙyale ni ma in zaɓi wanda nake ganin shi ne ya dace. Ba sai mun yi rigima ba, ba sai mun yi faɗa ba, ba sai mun ci mutuncin juna ba, saboda za a yi zaɓe a gama kuma a dawo a yi wata rayuwa bayan zaɓe. Kuma wanda kake rigimar a kansu idan sun samu nasara, wataƙila ba kai ne a gabansu ba, iyalinsu da 'yan uwansu su ne a gabansu. Wataƙila duk abin da ya gamsar da kai ka ji ka yarda da shi, wataƙila ma ƙarya yake ma, dan dai ba ga zuciyar.